Kaji ana shugaban matasa na ƙautsayi na ƙaddara a siyasa, wannan yaron ka daɗe sunansa ko ka daɗe shine wannan shugaban. Bayi da wata abu da ka sani a siyasa da ya sani, bai san komai ba. Farar hula ne, bai san komai a siyasa ba, ba abin da ya sani. Ka je ka zaga jihohin nan 36, ba tun da ya zama shugaban matasa babu abin da a jihohin nan 36 ya tsinanawa harkar tafiyar matasa a ita jam'iyyar PDP ko a duk harkar da ka sani ta matasa, ba yi da wani amfani. Dama alfarma ce ta kawo shi. Muna jan kunnenka, ka shiga taitayinka. Alhaji Atiku Abubakar, iyayenka a siyasa su ne yaransa. Kai baka kai ka zama yaro ma a gidan Alhaji Atiku Abubakar ba, dan kwikwiyo ne kai, shugaban matasa na kaddara.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba. Ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da
Ma jagoranmu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru Yusuf.
To Aja Bakar, akwai wannan shugaban matasa na jam'iyyar PDP na ƙasa na tsautsayi na ƙaddara, wanda ba shi da capacity, bai ma sanya ake siyasa ba, bai san mecece siyasa ba. Muka ji ya zo yana ƙoƙarin taɓa daraja da muhibba ta tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, wanda ba ma so a ya manta ko muna so mu tuna masa ya gane cewa Alhaji Atiku Abubakar da iyayensa a siyasa da kakanninsa a siyasa da kakannin kakanninsa a siyasa su ne daidai da shi. Duda iyayensa ma a siyasa yaran Alhaji Atiku Abubakar ne a siyasa, kakanninsa da kakannin kakanninsa su ne abokanan siyasa Alhaji Atiku Abubakar. Kaga irin wayannan matasa bara gurbi, irin wayannan matasa da suke fitowa suke nuna irin rashin tarbiyya da ba su gada ba a gidajensu, ba za mu zuba ido su ci gaba da lalata tarbiyya ta matasan wannan jam'iyya da matasan wannan ƙasa baki ɗaya ba. Domin idan ka kalla kullum fafutuka da muke da yaƙin da muke yi shine a bawa matasa dama, matasa su samu dama a siyasance a ƙasar nan. Kaga irin wannan bara gurbin, irin wannan tatsitsin, irin wannan ɗan kwikwiyon, irin wannan ɗan shila a siyasa da bai san mecece siyasa ba, bai san ya ake siyasa ba, su ne suke lalata fica ta matasa a siyasa, wanda duk inda matasa suka je sai ka ga ba a yarda da su. Yaron nan lokacin da ya zo kana gani ya ringa rara gefe, yana yawo baya nan baya nan, yana neman wannan kujera, duk da bai san komai a siyasa ba, bai taɓa siyasa ba. Haka aka zo sai da ya samu wannan dama fa yaron nan yake iya canja riga, yaron nan fa ya samu motar hawa. Kaga irin wannan bara gurbi muka ci gaba da zuba ido, suka ci gaba da rusa goban matasa, zai zama cewa an daina yadda da matashi a harkar siyasar ƙasar nan baki ɗaya.
Amma wannan yana zuwa ne bayan da ya riga kuka riga kuka raba gari da jam'iyyarsa, kuma tun a wancan lokacin ku kun yarda da cewa yaron yana da ƙwarin, yana da capacity da zai iya jagorantar matasan wannan tafiya. Me yasa yanzu kuma ake sukarsa?
Babu wani mutumin da ya yarda da shi. Na gaya ma tsautsayi ne da ƙaddara ta kawo shi. Ƙaddara wannan in ka ji ana shugaban matasa na tsautsayi na ƙaddara a siyasa, wannan yaron ka daɗe sunansa ko ka daɗe shine wannan shugaban. Bayi da wata abu da ka sani a siyasa da ya sani, bai san komai ba. Farar hula ne, bai san komai a siyasa ba, ba abin da ya sani. Ka je ka zaga jihohin nan 36, ba tun da ya zama shugaban matasa babu abin da a jihohin nan 36 ya tsinanawa harkar tafiyar matasa a ita jam'iyyar PDP ko a duk harkar da ka sani ta matasa, ba yi da wani amfani. Dama alfarma ce ta kawo shi, duk inda ya je ya tsuguna.
Tun a wancan lokacin ba a ji ku kun yi wannan magana ba, sai yanzu da ya taɓa muhibbar wanda kuke kai.
Ba wani ko a wannan lokacin mun yi ta kiraye-kiraye cewa wannan yaro sabon yankan rake ne, kar ku kawo shi, zai daɗa damalmala wannan abubuwa domin ba shi da ƙwarewa, ba shi da gogewa.
Kenan ku kuka mai irin wannan tarbiyyar kenan, tunda bai san komai ba sannan ku.
Wace tarbiyya? Ita tarbiyya duk abin da haga mutum ya zo yana yi ko a rayuwar siyasa ko a rayuwa ta yau da kullum, yana nuna irin tarbiyya da aka bashi ce a gidansu ko irin tarbiyyar da iyayensa a siyasa suka bashi. Irin wannan halayya ce ke zo yake nunawa a wannan rayuwa ta siyasa, har yake ganin cewa ya manta iyayensa a siyasa su ne yaran Alhaji Atiku Abubakar, shi bai kai jikan jika ba. Wannan ɗan dalan, wannan ɗan kwikwiyon ɗan shila a siyasa, shugaban matasa na ƙaddara na tsautsayi.
Muna jan kunnenka ka shiga taitayinka. Alhaji Atiku Abubakar iyayenka a siyasa su ne yaransa, kai baka kai ka zama yaro ma a gidan Alhaji Atiku Abubakar ba, dan kwikwiyo ne kai, shugaban matasa na kaddara.
Kwamar, magana ake ta Alhaji Atiku Abubakar. Tun a baya an jiyo cewa kun fita daga jam'iyyar PDP, kuma har ya zuwa yanzu an ji kun yi shiru ba ku faɗi jam'iyyar da za ku koma ba. Wai ya ake ciki ne?
Irin waɗannan ɓata garin matasan, irin wannan bara gurbin matasan su ne suka zo suka shiga wannan jam'iyyar ta PDP a matakin ƙasa, jihohin nan 36, duk inda ka sani sai da suka lalata wannan harkar jam'iyya, suka zama ejen ejen na ita waccan jam'iyya mai mulki, suka zama ba su da aiki, sun kashe jam'iyyar, sun lalata ta. Shi kuma Alhaji Atiku Abubakar dattijo ne, karimi ne, ɗan mutunci ne wanda ya san mutunci, ya san darajar na gaba, ya san daidai da shi, ya san na ƙasa da shi. Wannan ne dalilin da ya sa yanke shawarar cewa irin waɗannan mutanen banza bara gurbi da suka yi katutu suka shaƙe maƙogwaron ita wannan jam'iyya ta PDP, gwara ya bar musu, tunda abin da yake nunawa ya zama cewa ita wannan jam'iyya mutane da suke ba dattawa ba, mutanen da ba sa yin magana ɗaya, mutanen da ba su da daraja, ba su da mutunci a siyasa, su ne suka zo suka yi katutu, su ne suka zama sun zama 'yan amshin shata, ba sa iya adawa ko hamayya a siyasa. Ya yanke shawarar cewa wannan jam'iyya ta PDP ya fice daga ciki, ya aje, ya yadda ƙwallon mangwaro, ya huta da wannan ƙudaje. Ana nan ba da jima ba, kamar yacce kake gani, ita wannan jam'iyya ta ADC yanzu ita ake magana a matakin ƙasa baki ɗaya. Ita ce ta hana 'yan jam'iyyar APC bacci daga manyansu har ƙananu, wanda nan ba da jimawa ba za ka ji an zo an ƙaddamar da shugabancinta tun daga mazaɓu har zuwa matakin ƙasa, wanda ina da yaƙinin shekarar 2023 Alhaji Atiku Abubakar zai zama sabon shugaban ƙasa da izinin Allah.
Amma ita wannan jam'iyya ta ADC da ka zayyano ta tana da wa'ancan abubuwan da waccan da jam'iyyar PDP ba ta da shi. Har yanzu ba a ji shi mai gidan naku ya fito ya ce ya shiga wannan jam'iyya ba, me yasa?
Akwai dalilai masu tarin yawa, domin ita siyasa kullum ba za ka fito da abubuwa da suke na plan da ka shirya ba. Tsare-tsaren ka za ka iya ganin akwai, in ka je a cikin gida za ka shigo farfajiyar cikin gida, za ka shiga falo, za ka shiga ɗaki, akwai kicin, akwai banɗaki. Saboda haka wannan yana cikin salo da dabaru na siyasa wanda lokaci zai yi nan ba da jimawa ba za ka ji makoma Alhaji Atiku Abubakar. Duk da yanzu ina so in tabbatar maka shine jigo wanda yake jagoranta ita wannan haɗaka, duk da cewa kana jin cewa, amma kar ka manta Alhaji Atiku Abubakar ya ɗau wannan hula ta ADC ya saka da komai. Nan ba da jimawa ba za ka ji plan da abin da muka tsara da inda muka dosa na matsayarmu da kuma makomar shi Alhaji Atiku Abubakar.
Amma fa ana magana akwai kuraye masu buƙatar wannan kujera da shi ma yake nema, kuma an ce harkar nan kasuwar buƙata ce.
Duk muna so mu gaya maka, mu abin da muke so mu tabbatar maka, ko a wata kafa ta yaɗa labarai ta jaridu ko gidajen rediyo ko social media, ba za mu taɓa fitowa mu faɗi abin da muka tsara ko plan ɗinmu ba. Amma ina so in tabbatar maka kowace iriyar jam'iyya ce 'yan haɗaka suka haɗu a cikinta, Alhaji Atiku Abubakar shi ne ɗan takarar da zai takara shekarar 2027 kuma ya lashe zaɓensa da izinin Allah. Ba za mu fito mu gaya maka tsare-tsarenmu da abin da muka shirya ba. Dabaru ne da salo irin na siyasa.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙo na ƙarshe, muna kira ga matasan ƙasar nan. Shi wannan yaro shugaban matasan jam'iyyar PDP na ƙasa na tsautsayi na ƙaddara, su gane cewa duk inda suka gan shi mutum ne da bai san darajar manya ba, bai san ƙimar mutanen da suka taimake shi ba, bai san halacci ba. Duk inda suka gan shi su gane cewa mutum ne da kar su yadda da shi, kar kuma su kuskura a matsayin matasa su bashi wata dama, domin matasa ne da suke ƙoƙarin rusa goben matasa.